Rana da gangan a watan Ramalana hukuncinsu ɗaya da wanda ya sadu da matarsa da rana da gangan a watan Ramalana. Zai rama wannan azumi da ya ci abinci a ranar, sannan kuma zai yi kaffara. Kaffara shine abin da zai yi don ya nemi Allah ya kankare masa zunubinsa. Kuma wannan kaffara zai yi ta ne da ciyar da mabukata guda 60 ko 'yanta wuyayi ko azumin wata 2 a jere. Wasu mutane suna ganin cewa wannan hukunci ijtihadi ne kawai na malamai, ba wani nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka dogara da shi. A'a, ba haka ba ne ba. Wannan hukunci hukunci ne wanda Imamu na Malik da almajiransa da Imamu Abu Hanifa da almajiransa suka dogara da hadisi a kansa. Imamu Malik ya rawaito hadisi a muwaɗɗarsa ingantacce, kamar yadda Malam Muslim ya rawaito wannan hadisin a sahihinsa daga Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu anhu. Sayyidina Abu Hurairata ya ce, anna rajulan afṭara fi Ramadana, cewa wani sahabi ya ci abinci ko ya karya azuminsa a Ramalana. Kalmar afṭara tana nufin duk abin da mutum ya ci da bakinsa ko ya yi na jima'i, domin ma an fi amfani da ita a abin da ya shafi cin abinci, ta inda za mu ga kalaci a larabci sunansa fuɗur, buɗe baki, abincin buɗe baki na mai azumi ana cewa iftaru sa'imi. Wannan hadisin ɓalo-ɓalo na nufin cewa duk wanda ya ci abinci ɓangare guda ko ya sadu da iyalinsa ɓangare guda, to hukuncin da ya biyo baya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da shi, to duk hukuncinsu ɗaya. Ba za ka ware na mai abinci daban na mai jima'i daban ba, domin wannan hadisin ya amfani da kalmar aftara, kuma dukkan malamai sun ce ingantacce ne, wabil hasili ma gashi a cikin Sahihu Muslim. To anna rajulan aftara fi ramadana, cewa wani mutum ya karya azuminsa a watan Ramalana, fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yukaffira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da yayi kaffara. Menene kaffara? Neman Allah ya kankare masa zunubansa. To menene wannan neman Allah ya kankare masa zunubansa? Shine bi itqi raqabati, ya yanta wuyayi, au it'amu 60 miskinan, ko ya ciyar da miskinai guda 60, au siyamu shahraini mutatabi'aini, ko ya azumi na wata 2 a jere. Wannan kenan. Idan ma kuma muka ce malaman da suka ce ai masu cewa ai kafara dan an karya azumi an ci abinci da rana ɓalo-ɓalo, ai ba da nasi suka dogara ba, mu bam yadda da wannan nassin ba, tare da cewa wannan hadisi Malam Alhafiz Ibnu Abdulbarri Annamiri ya ce Imamu na Malik ya yi amfani da zahirin wannan hadisi, ya yi amfani da zahirin ma'anarsa ba tare da la'akari da cewa wai umumi ne ko hususi ba. A'a, duk wani bayani da biyo bayansa ƙarin bayani ne akan wannan hadisi, amma ba wai keɓance ɗayan hukunce-hukunce guda biyu yake ba, a'a gamewa yake yi gaba ɗayansa, kamar yadda Malam Ibnu Abdulbarri Namri ya yi bayanin haka dalla-dalla cikin littafinsa Al-Istizkar. To idan ma muka ce mun yadda da maganan malaman da suke kore zuwan nasi tare da cewa ga nasi mun kawo shi, suka ce ai malaman nan ijtihadi suka yi, shi yasa suka ce ai kaffara, amma babu wata kaffara in mutum ya ci abinci da rana a watan Ramalana. Sai mu ce da su eh, ijtihadi Imamu Malik da Abu Hanifa suka yi, amma ijtihadi ne da kiyasi, ma'ana sun auno hukuncin jima'i da rana da gangan a watan Ramalana, suka aunawa cin abinci da rana da gangan a watan Ramalana saboda daidaituwarsu a hikima da hukunci. Wanda kuma wannan salo na kiyasi na auna hukuncin, auno wani hukunci a auna wata mas'ala, Abu ne wanda yake tushe a hanyoyin wato a hanyoyin fahimtar shari'a da fitar da hukunce-hukunce, wanda su Imamu na Malik suka gada a gurin malamansu, su kuma suka gada a gurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ko da wannan ijtihadi ne, abu ne karɓaɓɓe, domin su ma malaman da suka ce ai ba za ka yi komai ba sai dai kai babban tuba, tare da ba su faɗa mana menene babban tuba ba, mu dai mun san tuba sunansa tuba. To kuma wannan ne suka ce sai an yi babban tuba, to ai su ma wannan fahimtar tasu ijtihadi ne wanda suka yi ba da kiyasi ba, su kuma sai suka yi ijtihadi da istishabi, ma'ana abin da ba a faɗi hukuncinsa ba sai a ƙaddara ba shi da hukunci a bar shi a haka, wanda shi ma yana da tushe a gurin tabi'ai da sahabbai. To kaga a nan za mu fahimci cewa sai Imamu na Malik da Abu Hanifa ijtihadin su na kiyasi ne, su kuma waɗannan masu wannan ra'ayi kamar Imamu Ahmad ɗan Hanbali da al-Imamu Shafi'i su ma ijtihadi ne amma da istishabi ba da kiyasi ba. A nan mun ga ijtihadi kenan guda biyu sun yi karo da juna. Malamai na fiqihu sun yi ijma'i, suka faɗi wata ƙa'ida tasu wacce take cewa al-ijtihadu la yunqadu bi mithlihi, ma'ana ijtihadi ba a warware shi da ɗan uwansa ijtihadi. In dai ijtihadi sunansa ijtihadi, to wani ba zai warware wani ba. In duk wanda ka ɗauka a matsayinka na gama gari ba za a ce kayi kuskure ba. Sannan kuma ya kamata masu amsa fatawa su lura da wani abu. Mu a ƙasar Hausa, tunaninmu da tarihinmu da makarantunmu da kasuwancinmu da kotunanmu da masallatanmu da masarautunmu duka na malikiya ne. An ɗora su akan tsarin malikiya. Saboda haka fahimtar rayuwarmu kacokam ta malikiya ce. Kuma mazhabin malikiyan nan jama'a ya kamata mu sani ahlus sunna ne wal jama'a. Mutumin da yake bin malikiya to mutum ne ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana mutumin da ya koyi addini ko yake koyar addini a Ahalari ko Ishmawi ko ɗan Ashir ko Izziya kai har zuwa Muhtasar, to wannan mutumi ahlus sunna ne shi wal jama'a, ba ɗan biɗa ba ne ba. Kuma wato ya kamata masu fatawa su sani ƙauyanci ne, gidadanci ne, sakarci ne ka samu mutane akan wata matafiya ta mazhaba ɗaruruwan shekaru, shekara 200, 300 suna kan wata matafiya ta ahlus sunna wal jama'a, rana tsaka ka kawo musu fatawa saɓanin wannan abu da suke kai. Babu makawa za ka kawo tarzoma, za ka kawo ruɗani, za ka kawo rikici a cikin al'umma. Kuma wannan ba manhaji ne na as-salafus salihu ba, magabata na ƙwarai wannan ba tsarinsu ba ne ba. Lokacin da Imamu Malik ya haɗu da sarkin muminai Abu Ja'far al-Mansur a aikin hajji, shi Abu Ja'far al-Mansur saboda wato ganin girmansa da Imamu na Malik ya ce, Maluku, zan sa muwaɗɗarka ta zama ko ina da ita ake aiki a duniyar musulunci, zan yi kwafi-kwafi na aika ko ina da ko ina. Sai Imamu Malik ya ce da shi, ya amiral mu'minina la tafa'al haza, ya amiral mu'minina kakkai haka, saboda mi innan nasa sabaqat ilaihim aqawilu wa sami'u ahaditha wa rawaw riwayat. Mutane tuni maganganun malamai sun riga sun je inda suke, sun rawaito hadisai, sun rawaito ruwayoyi. Da nasa alamahum alaihi, ka ban mutane akan abin da suke, kuma ka ba ko ma'abota kowane gari akan abin da suka zaɓar wa kansu na matafiya cikin matafiyoyin ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka ƙyale mutane akan mazhabar da gaba ɗaya su da tunaninsu akan wannan mazhabar take, to shine wayewa, shine burgewa, kuma shine ita ce salafiya. Saɓanin haka gidadanci ne kuma kaucewa salafiyanci ne. Jama'a, bin mazhaba wajibi ne, domin ta hanyar bin mazhaba ne za mu iya kaucewa rayuwar ta ci barkatai, kuma ta bin mazhaba ne za mu iya gano zurfafan manufofi na addinin musulunci. Malamanmu na malikiya a wannan mas'ala ta wato karya azumin watan Ramalana ba su da buƙatar ƙirƙiro wasu hikimomi na molanka Wanda ba su da tushe, dan wato a tsawatar wa mutane ga biran kasu karya azumin watan Ramalana da gangan. Iya abin da aka faɗa na kafarar ciyar da miskinai ko azumin wata 2 ko 'yan wuyayi, iya shi ya ishi mai hankali ya zama wato ya tsorata. A ƙarshe nake kira da masu wa'azi cewa duk ɓarnar da bata fito fili kowa ya ganta ba, a guji yaɗa ta, domin duk abin da bai fito fili ba ya zama na kana ba da labarinsa, to tamkar koyawa wasu bara gurbi kake yi da ba su ƙwarin gwiwa. Mu a ƙasashenmu, musamman a ƙasar Kano, ba mu saba ganin 'yan mata suna karya azumi da gangan ba. Ni in ka tambaye ni kace ka nuna ma wata budurwa guda ɗaya wacce take karya azumi da gangan daƙiƙiya, ba zan iya nuna maka ba. To amma fito da irin waɗannan labarurrukan waɗanda ba su gama yaɗa ko ina da ko ina ba, to ƙarfafa ɓarnaci. Wannan dalilin shi yasa magabata na ƙwarai, salafu, suke taka tsantsan hatta wajen yi wa masu bauɗaɗɗiyar wato fassara wato raddi. Shi yasa za mu ga Imamu Ahmadu ɗan Hambali ya ƙaurace wa Malam Harisu ɗan Mahasibi. Saboda ni saboda Malam Harisu ɗan Mahasabi yana yi wa masu gurɓatacciyar aƙida raddi a littattafansa, sai ya fara kawo gurɓatattun aƙidun sannan ya musu raddi. Ahmadu ɗan Hambali ya ce, to ai baka sani ba, wannan gurɓatattun aƙidun da kake kawowa don kai raddi, to gama gari kuma wani shikenan ya samu dama hanyar da zai ƙudurce waɗannan gurɓatattun aƙidun. Ba za ka yi haka ba sai abin ya fito fili. Da wannan nake cewa Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.